Turƙashi. A daidai lokacin da ƙungiyar haɗin kan Afirka, wato African Union, wanda dukkan wata ƙasa da take yankin Afirka tana cikin wannan ƙungiya, kama daga ƙasashen yamma, ƙasashen Afirka ta yamma, ƙasashen Afirka ta kudu, ƙasashen Afirka ta arewa da ma dai duk wani yanki da yake cikin Afirka, suka zame Nijar ko kuma in ce suka tumɓuke ko kuma in ce suka cire Nijar daga dukkan wani ayyukansu da kuma tallafi da suke bawa kowace ƙasa a kowace shekara ko kuma a kowane lokaci idan buƙatar hakan ta taso. To sai dai wani jita-jita da yake ta yawo a shafukan sada zumunta da kuma duniya baki ɗaya shine wato ƙasar Koriya ta Kudu, wadda aka fi sani da North Korea, wanda ake tunanin za ta shigo cikin wannan al'amari na Nijar ka'in da na'in, musamman ganin cewa ƙasa ce wadda take da ƙarfin yaƙi da kuma dakaru na gaske, wanda ana ganin cewa kusan babu ƙasar ma da ta kai su yawan sojoji da kuma kayan aiki ko kuma in ce kayan yaƙi na zamani, kama daga nukiliyoyi masu sarrafa kansu, jiragen yaƙi manya-manya, bama-bamai, nukiliyoyi da dai sauransu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da wani alƙaluma da yake nuna cewa jamhuriyar Nijar ita ce take fitar da kaso 5 na uranium ɗin da ake amfani da shi a duniya. Wanda tabbas ƙasar Nijar ƙasa ce wadda take da sinadarin uranium, wanda tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da shi, wanda kuma a Hausance akan kira shi da makamashin nukiliya ko kuma sinadarin ƙera nukiliya. Wanda kuma kowa ya riga da ya sani cewa a yanzu haka ƙasar North Korea ko kuma in ce Koriya ta Kudu, kusan za a iya cewa babu ƙasar da ta kai su yawan nukiliyoyi da kuma sarrafa nukiliya da kuma ƙera su a kowane lokaci. Wanda ake tunanin wannan ne dalilin da ya sa ake ganin cewa wato ƙasar za ta shigo ka'in da na'in cikin wannan al'amari. To sai dai ga wata yarjejeniya da aka yi da sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar ɗin, inda muka samo muku wannan rahoto a shafin DW Hausa, wato a shafinsu na sada zumunta na yanar gizo. Inda a da farko labarin nasu ya fara cewa sojojin Nijar ba za mu wuce shekaru 3 ba. Janar Tchiani ya ce sojojin Nijar ba su zo da niyyar dawwama a mulki ba, amma yayin gargaɗi idan har aka kai musu hari za su mayar da martani mai zafi. Sojojin Nijar sun ce ba za su wuce shekaru 3 a kan karagar mulki ba. Wannan na ƙunshe cikin jawabi na musamman da jagoran juyin mulkin Janar Abdurrahman Tchiani ya yi wa mutanen ƙasar a ranar Asabar da daddare. Janar Tchiani ya ce za su yi ƙoƙari su miƙa mulki ga gwamnatin farar hula a cikin wa'adin da bai wuce shekaru ukun ba. Janar Tchiani ya ce ba su zo da niyyar dawwama a mulki ba, amma ya yi gargaɗin idan har aka kai musu hari za su mayar da martani mai zafi. Ba za mu zira ido a kai mana hari ba kamar yadda wasu ke tunani, in ji Janar Tchiani. Gargaɗin nashi na zuwa ne a yayin da tawagar ƙungiyar bunƙasa ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta gana da shi a Asabar ɗin, inda daga bisani jagoran tawagar Abdulsalam Abubakar ya shaidawa manema labarai cewa sun hango wata ƙofa da za a iya buɗe tattaunawa tsakanin sojojin ECOWAS wacce take shirye ta aika da dakarunta da za su dawo da dimokuraɗiyya a ƙasar ta Nijar. To a yanzu haka dai fiye da rabin 'yan Nijar sun fara jin daɗin wannan mulki na sojojin da suka juyin mulki a Nijar, duk da dai cewa an shiga ƙunci da kuma tsananin rayuwa a jamhuriyar ta Nijar. Musamman tun lokacin da Najeriya ta janye duk wani ɗauki da take ba wa Nijar, inda ta janye wutar lantarki da take ba su, sannan kuma ta rufe duk wasu iyakokinta da suke da dangantaka da Nijar. Inda wannan shi ne dalilin da ya sa tsadar rayuwa ta yawaita a Nijar ɗin, sannan kuma aka kuma shiga halin ƙaƙa-ni-kayi bayan wanda ake ciki. Inda tsadar kayan masarufi da kuma abubuwa da dama sun shiga ƙunci da kuma mummunan yanayi a jamhuriyar ta Nijar. Ana daidai wannan gaɓa duk wata ƙasa ko kuma in ce duk wani yanki ko kuma wasu ƙungiyoyi da suke ba wa Nijar tallafi sun dakatar da duk tallafin da suke ba su a halin yanzu. Inda African Union, wato ƙungiyar haɗin kan Afirka gaba ɗaya, wato ta dakatar da Nijar da shiga dukkan al'amuranta. AU ta faɗi hakan ne a sanarwar da ta fitar da ta fitar bayan taron da ta gudanar a ranar 10 ga watan Agusta akan halin da siyasar Jamhuriyar Nijar ke ciki. Ƙungiyar Tarayyar Afirka wato AU ta sanar da dakatar da Jamhuriyar Nijar daga dukkan abubuwan da ayyukan da suka shafi ƙungiyar da sassanta da kuma cibiyoyinta. African Union ta faɗi haka ne a sanarwar da ta fitar bayan taron da ta gudanar a ranar 10 ga watan Agusta akan halin da siyasar Jamhuriyar Nijar ke ciki. An yanke shawara bisa amincewar dukkan sassan AU, musamman bisa dokar AU ta tsarin mulki da Kwamitin Zaman Lafiya da Tsaro na AU da kuma Sashen Dimokuraɗiyya da Zaɓuka da Sha'anin Gwamnati, da za su yi gaggawa da dakatar da shigar Jamhuriyar Nijar cikin dukkan wasu al'amura na African Union da hukumomi da cibiyoyinta, har sai an mayar da ƙasar bisa turbar dimokuraɗiyya, inji sanarwar. Sanarwar kuma ta ƙunshi abubuwan da AU ta cimma da suka haɗa da yin nazari halin tattalin arziki da zamantakewa da batun kai sojoji da kai sojojin ko-ta-kwana zuwa Nijar, tare da haɗa bayanai don baiwa hukumar. Haka zalika, AU ta jaddada goyon bayanta ga ECOWAS. Sannan haka zalika, ƙungiyar African Union ta jaddada goyon bayanta ga ECOWAS da ƙoƙarinta na mayar da doka bisa kundin tsarin mulki ta hanyar diflomasiyya. A wannan mataki, muna neman dukkan ƙasashen mambobin African Union da ƙasashen waje da suka haɗa da abokan hulɗa da su yi watsi da wannan sauyin gwamnati na Nijar, su kuma guji yin duk wani abu da zai goyi bayan mulkin sojojin Nijar ɗin, a cewar AU wato African Union. Tun bayan da sojoji suka fitar da Mohamed Bazoum ne ƙungiyar irin su ECOWAS da AU suka rinƙa yin barazanar ɗaukar matakai na kansu, ciki har da amfani da ƙarfin soja. Sai dai sojojin, tare da samun goyon bayan maƙwabtan Nijar, wato Mali da Burkina Faso, sun sha alwashin yin raddi mai ƙarfin gaske ga duk wata barazana daga waje. Sai kuma batun Mohamed Bazoum, Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta kuma nanata buƙatarta ta neman a saki Shugaba Mohamed Bazoum da sojojin juyin mulkin ke tsare da shi tun bayan da suka hamɓarar da gwamnatinsa. A kuma saki sauran mutanen da ke tsare da su girmama 'yancinsu na 'yan adam da suka haɗa da kare lafiya da kuma mutuncinsu. Inda African Union ta kuma yaba wa ƙoƙarin ECOWAS ƙarƙashin jagorancin shugaban Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, tare da yin kira ga ƙasashen ECOWAS da su tabbatar da takunkumin da ƙungiyar ta sanya wa Nijar. Sannan muna so ECOWAS ta dinga ba mu rahoto akai-akai kan ci gaban da ta samu ta fannin sanya takunkuman a Nijar, a cewar sanarwar ta AU wato African Union. To wannan dai shine ɗan takaitaccen abin da ke faruwa, ko kuma in ce halin da ake ciki a Jamhuriyar ta Nijar game da wannan juyin mulki. Ku ci gaba da biyo mu tun daga farkon bidiyo, ku ci gaba da biyo mu a wannan tasha mai albarka domin sanin abin da ke faruwa a duniya da kuma halin da Nijar take ciki da kuma sauran abubuwa baki ɗaya. Mun gode sosai sosai, kar ku manta subscribe.